Hummila, abun da ya wajaba kan shi shine abun da aka dora mashi, shine isar da sako. Wa alaikum ma hummiltum, abun da aka dora muku kuma yana kan ku. Menene? Wato yadda da saƙon, isar da sako ya tabbata kan shi, ku kuma aiki da saƙon nan ya tabbata kan ku.
Gaskiya ne.
Kuma ku sani, wa in tudi'u, idan har kun ma annabi da'a, ta duto sun ne za ku shiryu. Ashe wannan ayat tana gaya maka annabi shi ake koyi da shi, domin Allah ya ce mai yuti'ir rasula Faqad ata Allah.
Faqad da Allah.
Duk wanda ya wa annabi da'a, to ya riga ya ma Allah da'a ne kawai.
Gaskiya ne.
Ba wata aya da ta zo ta ce maka in ka bi Allah ka bi annabi, babu ita. Amma aya ta ce maka in ka bi annabi ka bi Allah. Ashe baka da hanyar ka san Allah din, babu hanya bypass, sai ka biyo ta wurin annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
To ya aka shi kuma Bukhari da Muslim suka sha makance, su kuma suka nuna baka iya sanin Allah sai ka biyo ta wurinsu? Ku ne suka yi wa annabi komai ake nufi? Shi Allah ce mai yudi'ir rasula, duk wanda ya yi wa annabi da'a, faqad da Allah, ya bi Allah. Ashe annabi ake wa da'a. To in kai wa Allah da'a ka tsallake annabi, Allah bai son da'a da kai. Haka ayat ta ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, in ji annabi Muhammad. Sai kun bi ni sannan yuhibbukumullahu, sannan sai Allah ya so.
Gaskiya ne.
To sai ga annabi ya zo ya rayu, kuma Allah ya gaya mana ya rayu ne tare da al'umma. Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan. Duk Allah yana siffata sahabban annabi ne. Annabi ya rayu da sahabbai, sahabban nan su ma sun gama rayuwarsu, sun yi ibada, sun kare, sun koma ga Allah. Sannan aka yi tabi'ai, su ma suka yi lokacin su suka kare. Sai daga baya baya fa, wanda a lissafin karatun Bukhari da haihuwar shi akalla za a samu kamar shekara 150 in an hada da shekarun shi na haihuwa da shekarun ilimin da ya sannan ya rubuta wannan littafin. To sai ya zama wai wannan littafin yanzu ya zama iyaka, wai dole baka iya sanin Allah sai ka bi ta wurin shi. To tambayar da zan yi, shin su kuma sauran sahabbai wanda suka yi lokacin ba a haife shi ba? Kuma tambayar da har yanzu aka gaza bani ansa, shin yanzu in ka ce mani in ban yarda da Bukhari ba ni ba musulmi ba ne, ni kafiri ne, to ina son tambaya kan shi mahaifin Bukhari.
Ƙwarai ko, na tare da shi.
Shi wa mahaifin Bukharin nan ka tabbata musulmi ne.
Ƙwarai ko.
Yana sallah tunda har ya sa ma ɗan shi Muhammad, dan sunan shi Muhammad bin Ismail. To shi Ismail ɗin da ya haifi Muhammad, to Ismail da jin sunan shi ka san musulmi ne.
Ƙwarai ko.
Har ga ya sa ɗan shi yayi karatu, har ɗan da ya zo ya rubuta wannan littafin. To shi ma yanzu ibada shi bata ansu ba sai da ya rubuta littafin ya ba baban nashi sannan ya san Allah. Koko ya girmi baban shi shi dama akwai littafin. Eh? To yanzu ni abin da nake so, shin inda mahaifin Bukhari ya san addini, har ya san yadda ake sallah, ake ibada, ake aure, har ya aure mahaifiyar Imam Bukhari, ta zo ta haifi Imam Bukhari, shin yanzu hanyar da ya bi ya san addini, ni ban da iko ni ya haya masu suka, ko dan na hito daga masu suka ni? Eh? Ko dan ba daga Uzbekistan nake ba, ai shi dan mutumin Uzbekistan ne. Ko ni dan masussuka aka yi ni, ban da iko in san addini inda mahaifin Bukhari ya sani, sai na sani ta hanyar littafin dan shi.
Gaskiya ne.
To ni na yi bore, na yi tawaye, ban yarda da shi ba. Sai in ga kotun da za ta hukunta ni duniya ban yarda da Bukhari da Muslim ba. In ganta a duniya kotun da za ta hukunta ni ta ce za ta hukunta Yahaya Masussuka saboda bai yarda da Bukhari da Muslim ba. A Najeriya ina so in ga shatin filin da aka gina wannan kotun wadda ta ce ban yarda da Bukhari da Muslim ba, ga hukunci na. Bukhari da Muslim na yi bore, ban yarda da su ba.
Gaskiya ne.
Sama ta faɗo.
In ba ta faɗo.
Saboda ban yarda da Bukhari da Muslim ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qul ati'ullaha wa ati'ur rasul. Allah ya ce ku yi wa Allah da'a kuma ku yi wa annabi da'a. Fa in tawallaw, in kun juya, fa inna ma alaihi ma hummila. Abin da yake kan shi na kan shi shine isar da sako. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da ke kan ku yana kan ku shine yadda da saƙon. Amma ku sani wa in tudi'uhu, shi kadai da mirin annabi ne, ba Bukhari ciki, ba Muslim, ba Muwadda, ba Turmuzi.
Haka yake.
Wa in tudi'uhu, annabi aka gwada. In kun bi annabi ta tadu za ku shiryu.
Gaskiya ne.
Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Babu abin da ke kan manzo sai isar da sako, ya kuma isar. Wa adallahu allazina.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Da kyau.
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Da kyau.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ai masu ƙarya suna, ina muku albishir, duk mai son ganin bayana to ya bari in na wuce ya diba kawai.
Ya magana.
Iya hanyar da zaka ga bayana kenan, billahi la ilaha illa huwa.
Gaskiya ne.
Kana so ka ga bayan Yahaya masu suka bari yana wuce.
Gaskiya ne.
Wannan zaka ga bayana hankali kwance. Amma da a wannan kaga yadda aka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim aka fara tafsiri, wallahi alazimi in dai akwai rai akwai lafiya sai ka ji nan mun ce minal jannati wan nas.
Insha Allah.
Wallahi dai bakin ciki ya kashe.
Gaskiya ne.
Ba bugu ba zagi ba tashin hankali, in ka zage mu ma mun yahe ma, amma tafsiri sai mun yi, sai mun mangari Bukhari da Muslim, duk wata ƙarya sai mun zaro ciki. Yadda ka san ka riƙa ɗauko Jawahirul Ma'ani kana cewa an yi ƙarya, ka zo kana cewa Shehu Tijjani abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ka ce in yasi abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, dole mu ma sai mun zaro waɗanda ka yadda da su mu ce abin da suka faɗi ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Shafa mu mai ka haɗe mu in kana iyawa.
Shikenan.
Lillahi lazi. Wa in tudi'uhu Idan kun bi annabi za ku shiru, shi kadai Allah ya gwana mana.
Ta hatadu. Gaskiya ne.
Allah ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati, shi kadai ya sa minkum. In dai allazina amanu wa amilu salihati ne, to ba a ratsa minkum sai nan wurin kadai.
Gaskiya ne.
Eh, wa'adallahu allazina amanu Minkum ce wa amilu salihati, sai aka ce minkum wa amilu salihati.
Minkum.
Shine wa'adallahu allazina amanu, Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani minkum daga cikin ku, wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai. Allah ce la yastakhlifannahum fil ardi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce zai wato halifantar da su a bayan ƙasa, kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya halifantar da na bayansu, na gabaninsu kafin zuwansu. Wala yumakkinanna lahum, zai kuma tabbatar masu da dinahum, addinin su, allazir tabalahum, wanda ya yadda da su. Kamar yadda ya faru a zamanin Fir'auna da Annabi Musa. Kaga Annabi Musa ya zo ya jawo hankalin Fir'auna zuwan da suka shi da Annabi Haruna. Shi kuma Fir'auna ya nuna zai murƙushe Annabi Musa.
Ƙwarai ko.
Hatta kai ga ya tasa su bayan gari, gabas da gari. Yana so ya je ya hallakar da su, suka tsallaka kogi, Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa, ya kuma nutsar da Fir'auna, sai ya zama sun maye gurbi. Sun dawo sun zanna wannan garin wanda su ɗin ne suka tsangwame su, amma sai ya zama su Annabi Musa suke da wannan garin. Kam taraku min jannatin wa uyun. Can kuma aka ce kazalik wa awrasna ha qauman akarin, wani kuri kuma wa awrasna ha bani Isra'il.
Ƙwarai ko.
Kenan Allah ya gadar masu da shi. To sai Allah ya ce har yanzu wannan abun yana aiki. Duk waɗanda suka yi imani suka tsaya ƙwarai, Allah mai girma ɗaukaka ya ce to sai ya ba su halifanci a bayan ƙasa, sai ya ba su mutunci da kima. Kuma wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, sai an waye gari sun dawo cikin aminci bayan tsoro da suke ciki. Da in ka ce sai Qur'ani kaɗai ka yarda da shi, kaffa kaffa kake yi wurare ba wani ma ba a so ya sani, ba ka so wani ya sani.
Ƙwarai ko.
To amma yau ƙarara za ka yi to ka ce Qur'ani ka yarda da shi, littafin da Annabi Muhammad ya kawo, kai littafin da Annabi Muhammad ya kawo shi ka yarda da shi. Bukhari da Muslim da suka kawo littattafan su kafin musu kayan su gaban kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Ba wani ɓoye ɓoye, ko ina aka magana ka ce mu ne masu bin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya yi magana in ya yi musu ku taho kai da shi nan. Billahi la ilaha illa huwa. Shine Allah mai girma. Wai mutane alaramma, wai da ka gagare su kan mumbari, ka gagare su masallaci, wai sai su ruga bayan gwamnati su ɓoye, su ce a kama mana.
Ƙwarai ko.
Kana gagara su kan mumbari, ga fa mumbarin su. Sun yi kan mumbari, sun yi abu bai yi ba.
Ƙwarai ko.
Eh?
Sun yi masallaci.
Da ka gagare su a masallaci, ka gagare su da lasifika, sai su ruga bayan gwamnati su ce dan Allah gwamnati kina wa Allah kama mana.
Gwamnati ta kowa ce.
Kai ku yanzu saboda Allah ba ku san gwamnati ta kowa ba ce? Eh?